A nan ta gano gaskiya, gaskiyar da aka daɗe ana ɓoye mata, gaskiyar da mahaifiyarta ta yi nasarar rufe mata ta hanyar 'yan dabaru saboda rashin wayonta. Saude ta gano cewa ba za ta iya ɗaukar ciki ba, ba za ta iya haihuwa ba, daga ƙarshe auren ma ba za ta iya yi ba, domin ita ɗin mata maza ce.
Salamu alaikum. Barka da zuwa Arewa Hausa Folktales Channel. Idan wannan ne zuwanka na farko, ka danna subscribe.
A garin Dangana, ƙauye mai cike da zaman lafiya da yalwar arzikin gona da na kiwo, an yi wani dare da tarihi ba zai taɓa mantawa da shi ba, musamman ga Jamila. Cikin da suka daɗe suna ciwo buri ita da mijinta Saminu, yau Allah ya kawo naƙuda domin haifarsa. Farin wata ya haske ko'ina, mutane na ta harkokinsu, shi kuwa Saminu ya kasa zaune ya kasa tsaye, jira yake kawai ya ji kukan jariri daga cikin ɗaki. Ai kuwa lokaci guda fara'arsa ta faɗaɗa, fuskarsa ta cika da murmushi a lokacin da ya jiyo kukan jariri ko kuma jaririya. Bayan yankan cibi, ungozomar da ta karɓi haihuwa cikin farin ciki ta fara duba jaririya yayin wankewa domin ganin me aka samu. Amma sai dai kash, lokaci guda wannan farin ciki ya rikiɗe zuwa tsantsar mamaki. Ta kasa gaskata abin da idanunta ke gani, amma kuma bata isa ta musa ba. Tabbas jaririyar mace ce a siffa, amma kuma ba cikakkiya ba, domin ta ga jaririyar ne da halitta irin ta maza. Jikinta sai rawa yake, haka ta jure ta gyara jaririyar tare da mahaifiyar tata. Jamila da ta galabaita sosai, amma lokacin da aka miƙo mata jaririya sai fuskarta ta faɗaɗa da murmushi. A wannan lokaci ji ta yi tamkar ba ita ta haihu ba, saboda farin ciki da daɗi da take ji. Goggo, me aka samu? Goggo, namiji ne ko mace? Jamila ta sake tambaya jin Goggo ta yi shiru tana kallonta. Za ta ƙara yin magana Goggo ta riga ta cikin sanyin jiki. Duba ki gani da kanki. Jamila ta buɗe zanin da aka rufe jaririyar, da ƙarfi ta ambaci inna lillahi. Kana hawaye suka zubo mata a fuska. Goggo, ban gane ba, mace ce ko namiji? Goggo ta sunkuyar da kai ƙasa, ita ma hawaye sun cika idanunta. Duka biyun ne Jamila, don Allah kar ki ɗaga hankalinki, haka Allah ya so ya ganta, kin san kowa da irin tashi ƙaddarar. Mai daɗi ko akasinta dole ne mutum ya karɓa. Jamila ta rushe da kuka irin mai taɓa zuciya. A daidai lokacin ne Saminu ya shigo ɗakin da fara'arsa. Goggo, an sauka ko? Masha Allah, me muka samu? Saminu ya tsaya yana kallon sa jikinsa a sanyaye, ganin Jamila na kuka, Goggo kuma na ƙwalla. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kar dai ku ce jaririn ya koma. Goggo ta yi ƙarfin halin karɓar jariri ta ba Saminu tana faɗin, da ranta mace ce. Sai lokacin fara'ar Saminu ta dawo. Ya shagala da kallon jaririyar cikin so da ƙauna, fara kyakkyawa. Goggo ta dube shi cikin tausayawa, kana ta ce, Saminu da Jamila, ina so ku sani ita ƙaddara ta riga fata, ku yi ƙoƙarin ganin kun cinye wannan ƙaddarar. Saminu da bai fahimta ba sai da Goggo ta yi masa bayani, nan take ya ɗaga zanin yarinyar ya gani. Shi ma tuni hawaye suka wanke fuskarsa. Daga ƙarshe dai Goggo ta yi musu alƙawarin rufe wannan sirrin daga nan har ƙabarinta. Ba wanda zai san da lamarin. Ta kuma ƙara da cewa Jamila ta yi taka tsantsan ta tabbatar har girman yarinyar kar wani ya san wannan sirri, ciki kuwa har 'yan uwa da dangi. Domin an ce magana idan ta bar wajenka ta zama ba sirri ba. Jamila da Saminu suka yi godiya, Goggo kuwa ta koma ɗakin da take ta ba su waje. A daren sun yi kuka ba kaɗan ba, kuma tun lokacin suka fara tausayawa kansu da kuma ɗiyar tasu. Jamila ta sha alwashin kare ɗiyar tasu da dukkan ƙarfinta da dukiyarta. Daga wannan rana, rayuwar Jamila da mijinta ya sauya. Ko da yaushe za ka gansu shiru cikin nazari, sun zurfafa a tunanin ya rayuwar ɗiyar tasu za ta kasance. Haka dai ranar suna aka saka wa yarinya suna Saude. An yi shagali, murna da farin ciki, sai dai cikin kiyayewa. Ko kaɗan Jamila ba ta yin nesa da Saude. Ko da yaushe ita take mata wanka, sauya kaya da duk wani abu da ta san zai fallasa sirrin Saude.
Bayan shekaru 5, Saude ta fara zama 'yan mata, sai dai kuma a ɓangaren Jamila da Saminu sun yi wannan shekara 5 ɗin ne a cikin taka-tsantsan da kulawa. Musamman da ya kasance Saude ta tashi da wani irin farin jini a garin nasu. Kasancewar ta yarinya kyakkyawa, sai ya zamana kowa na ƙaunarta, mutane na son ɗaukar ta, wasu na roƙon a ba su riƙonta, wasu kuwa so suke kawai ta yi ƙawance da nasu yaran. A makaranta malamai na ƙaunarta saboda ƙwazonta, yaran na son zama kusa da ita domin Saude akwai shiga rai. Sai dai kuma a ƙarƙashin wannan farin jini har zuwa yanzu Saude ba ta yi hankalin da za ta san girman ƙaddarar da take ɗauke da ita ba. Kullum mahaifiyar Saude na ja mata kunne, kada ki yadda wani ya ɗaga miki wando, kar ki yadda ki yi fitsari ko bahaya a gaban ƙawaye ko 'yan makarantarku. Idan har kika yadda kika yi wani ya ganki babu wando, to za ki mutu. Wannan tsoratarwar da mahaifiyar tata take mata shine yasa ko da wasa Saude ba ta yadda ta yi fitsari ko bahaya a waje. Duk yadda ya matse ta za ta ruga da gudu gida. Jamila na jin daɗin haka, yadda Saude take jin maganarta ta tabbata asirin nasu zai iya rufuwa. Amma wata rana suna zaune bayan Saude ta dawo daga makaranta, tana cin abinci ta dubi mahaifiyar tata. Mama, yau su Hassana ƙawata suka yi fitsari a gabana, amma na ga abin da suke da shi ba irin nawa ba ne. Gaban Jamila ya faɗi, nan take ta ji jikinta ya hau rawa. Da sauri ta furta, me kika ce musu? Kin gaya musu naki ba irin nasu ba ne? Saude cikin tsoro da yanayin da ta ga mahaifiyar tata ta ce, a'a wallahi ban faɗa musu ba. Jamila ta sauke ajiyar zuciya. To alhamdulillah, maza ki gama cin abincin faɗa miki dalilin da ya sa naki ba irin nasu ba ne. Bayan ta gama, Jamila ta zauna ta fuskanci ɗiyar tata. Saude, abin da ya sa kika ga naki ba irin nasu ba ne saboda ke ‘yar baiwa ce. Irin ku ba su da yawa a duk duniyan nan, shi yasa ake ɓoye ku. Ba a so kowa ya gan ku har sai kun girma. Idan kuka girma za ku zama masu kuɗi da motoci da jirage. Saude ta washe baki tana faɗin, Mama har da jirgin sama? Jamila ta yi murmushi ganin yarinyar ta hau, kana ta ce, ƙwarai kuwa ba ɗaya ba ma, da su za ki ringa kai mu makani da babanki da goggo. Saude ta cika da matuƙan murna. Jamila ta ce, amma idan kika yadda wani ya gani kafin ki girma, to kowa zai tsane ki, kuma za a haɗa mutane su kashe ki saboda hassada. Kin san hassada ko? Saude ta girgiza kai cikin tsoro. Jamila ta ce, to don Allah Saude kar ki yadda ko da wasa ne wani ya gani, kin ji? Ba na so a kashe min ke. Saude ta kama rantsuwa cewa babu wanda za ta faɗiwa kuma ba za ta bari wani ya gani ba. Sannan ne hankalin Jamila ya ɗan kwanta. Rayuwa ta ci gaba da tafiya a haka, Saude ta riƙe duk maganganun mahaifiyarta, shi yasa ko da wasa ba ta yadda wani ya gani. Ba ta taɓa yin maganar da wasu ba, ko da yaushe tana ɓoye sirrinta domin tana tsoron mutuwa kuma tana son yin kuɗi. A kwana a tashi ba wuya a wajen Allah, Saude ta cika shekara 13. Jamila kuma ta sake haihuwa har sau biyu kuma dukkansu mata ne. Saude na girma tana ƙara yin wayo, a hankali ta fara fahimtar gaskiya. Wannan ba baiwa ba ce, ƙaddara ce kuma ba mai kyau ba. Wannan abun gudu ne, abin ƙyama kuma ƙaddarar da babu wanda zai burinta. Saude take faɗawa kanta a lokacin da ake musu karatu kan yadda mace ke naƙuda da kuma haihuwa. A nan ta gano gaskiya, gaskiyar da aka daɗe ana ɓoye mata. Gaskiyar da mahaifiyarta ta yi nasarar rufe mata ta hanyar 'yan dabaru saboda rashin wayonta. Saude ta gano cewa ba za ta iya ɗaukar ciki ba, ba za ta iya haihuwa ba, daga ƙarshe auren ma ba za ta iya yi ba, domin ita ɗin mata maza ce. Hawaye suka gangaro a kan fuskarta. Rana haka ta koma gida, hatta Jamila ta fahimci sauyin da ta yi. Kuma tun daga wannan rana Saude ta zama shiru-shiru, murmushinta ya ɗauke, ta daina dariya, ta daina fara'a. Ranar da Jamila ta kasa jurewa ne ta zaunar da ita domin jin matsalarta. A nan Jamila ta gane lallai yanzu Saude ta yi hankali, ta gano sirrin da aka daɗe ana ɓoye mata. Ta gano sirrin da ke ɓoye a tare da ita. Suna kuka da hawaye Saude ke faɗin, Mama, wace irin ƙaddara ce wannan?
Ya zan yi da rayuwata? Ta ya zan yi aure? Ta ya zan haihu? Shin a rayuwar nan akwai irina ko kuma babu su? Jamila ta rasa amsar da za ta ba wa ɗiyar tata, ko kuma a ce dukka tambayoyin da ta yi guda ɗaya ce tak take da ansa, kuma ita kaɗai Jamila ta samu damar ba wa Saude ansa. Ki yi haƙuri ‘yata, haka taki ƙaddarar ta zo, haka Allah ya so ya ganki, kuma akwai irinki da yawa. Wasu mata da halittan maza, wasu kuma maza ne amma kuma suna da halitta irin ta mata. Ki duba cikin al'umma, wasu an haife su babu idanu, wasu kuma babu kunnuwa, wasu ƙafafu ne ba su da su, kuma dukkansu ba zaɓinsu ba ne, ba laifi suka yi wa Allah ba, a'a ƙaddara ce kuma jarabta ce wacce Allah ke yi wa bayinsa. Idan kin yi haƙuri kin karɓa hannu biyu, Allah zai ba ki lada, wataƙila ma sakamakon hakan ki tsira a ranar lahira. Idan kin yi fushi ko kuma kika ƙi karɓar ƙaddara, Allah na iya azabtar da ke akan haka. Saude tana kuka ta ce, Mama, waye isa ya kauce wa ƙaddararsa? Insha Allah na karɓa kuma zan yi ƙoƙarin na cinye wannan jarabawar. Suka rungume juna suna hawaye cikin tausayawa juna. Daga wannan rana Saude ta kame kanta, ta natsu sosai kuma ta fara ƙoƙarin nesanta kanta da duniya da kayan cikinta. Sai dai kuma tun a wannan lokaci samari suka fara yi wa Saude ca saboda kyanta, saboda tarbiyyarta kuma saboda iliminta. Sukan tare ta a hanya amma sai ta ƙi sauraron su. Wasu sukan zo gida su aika ta fito, amma sai babanta ya kore su yana faɗin yarinya ce ƙarama. Sai dai kuma duk da haka bai tsira ba. Wasu sukan zo su same shi da sunan suna kamu suna son auren Saude idan ta girma. Wasu iyayensu suke turowa. Lokacin da Malam Saminu ya ga abin ya yi yawa, duk wanda ya zo sai ya ce, ayya, ai kuwa kun makara. Saude na riga na yi mata miji tun tana ƙarama, akwai alƙawarin aure a kanta. Dukkan samarin garin rububin Saude suke tamkar 'yar gwal, kowa yana son ta zama mallakinsa. Suna buri ta zama masoyiya kuma abokiyar rayuwarsu. Sai dai ba su san babban sirrin da ke ɓoye a ƙarƙashin kyawun Saude ba. A ɓangare guda kuma 'yan mata sa'anninta sun fara jin haushin Saude. Sun fara tsanarta, wasu kuwa hassada ke ɗawainiya da su. Ni fa ban yadda da Saude ba. Anya bayan kyawun nan nata ba sa bin bokaye kuwa? Wata ta ce, au, ke sai yanzu kika sani? In ba aikin asiri ba ta yaya za ta ringa wulaƙanta maza su kuwa suna ta ƙara shishige mata? Haka dai suke irin waɗannan tattaunawa a duk lokacin da suka haɗu. Ita kuwa Saude ba ta tasu take ba, ko a makaranta ƙawarta ɗaya Fatima. A cikin samarin da suke bibiyar Saude akwai wani mai suna Abdul. Baban shi shine mai kuɗin garin, don haka shi ma Abdul ana sakar masa kuɗi. Sai dai ba kuɗi ne ya saka shi zama lamba ɗaya a cikin masoyan Saude ba. A'a, shi ya fi kowa naci nuna so da ƙauna ga Saude. Saude ta kore shi, mahaifinta ya ba shi haƙuri. Mahaifiyarta ta ba shi haƙuri cewa an yi wa Saude miji, amma Abdul bai haƙura ba. Bai daina zuwa gidansu ba duk da ba ta fitowa, bai daina raka ta makaranta ba duk da kuwa ba ta kula shi. Haka zalika wata ran yakan zauna har sai ta taso daga makaranta ya rako ta gida. Hatta iyayen Abdul sun yi yunƙurin dakatar da shi, amma idanunsa sun makance a kan soyayyar Saude. A cikin wannan yanayi Saude ta cika shekara 16. Duk sa'anninta sun yi aure kasancewa auren wuri ake yi a ƙauyen. Yayin da 'yan mata ke mai da hankali kan samari da aure, ita kuwa Saude kan karatu ta mayar da hankali. Ta yanke shawarar yin karatu mai zurfi tunda ta tabbatar wa kanta aure ba abu mai yiwuwa ba ne a gare ta. Lokacin da take ta fama harkokin gabanta, surutun mutane kuma ya fara yawaita a cikin gari. To ita kuma wannan yarinyar me take so ta zama ne? Duk sa'anninta sun yi aure amma ita ko hira da samari ma ba ta yi. Wata mata ta ce, ke kuwa ta ganta fara kyakkyawa wataƙila basarake ko mashahurin mai kuɗi take jira. Suka yi dariya, wata a cikinsu na faɗin, ai wallahi ta gama ruwan idonta, wataƙila ma ɗan iskan gari za ta aura, muna nan da ku. Abin nasu bai tsaya iya nan ba, hatta maza iyaye kan tari Malam Saminu a hanya suna faɗin, ka dai ƙi ba wa ɗana auren ‘yarka, gashi sai girma take ka ƙi aurar da ita.
Shin Malam Saminu, ko dai kanka kake wa tanadi ne? Mu dai mun san mahaifi baya auren 'yarsa duk kyanta kuwa.
Irin waɗannan maganganun ba ƙaramin ƙona ran Malam Saminu suke yi ba. Akwai ranar da da haƙorinsa sai da wani ya ƙure sa aka ji kansa a garin. Lokacin da mutane suka dami Malam Saminu da surutu, sai ya yi alƙawarin da shi kanshi ya san ba zai iya cikawa ba. Rana a gaban mutane ya ce ya ba wa Abdul Saude, amma ya jira sai ta gama karatu za a ɗaura auren. Abdul ya cika da matuƙar farin ciki. A ranar haka ya ringa zagaye garin yana ta zabga murmushi yana dariya kamar mahaukaci. Lokacin da Saude ta ji wannan labari, ta zauna ta ringa kuka tamkar an aiko mata da mutuwa. Ta kasa gane dalilin da ya sa mahaifin nata ya yanke wannan ɗanyen hukunci. Ai kuwa Malam Saminu yana shigowa gida Jamila ta tarye shi. Haba Malam, ya za ka yanke wannan ɗanyen hukunci, ka yi alƙawarin da kai kanka ka san ba za ka iya cikawa ba. Shin ko a haka za ka aura masa yarinya a yanayin da take? Malam Saminu ya yi ajiyar zuciya kana ya ce, ku yi haƙuri Jamila da Saude, ban yi hakan da wata manufa ba. Na yi ne domin mu samu mutanen garin nan su shafa mana lafiya na ɗan lokaci. Na tabbata tun da yanzu sun ji na ba wa Abdul Saude, to za su daina zuwa neman aurenta. Saude da Jamila suka yi shiru suna nazarin maganar. Eh ƙwarai za su samu sauƙi amma na ɗan lokaci ne, tunda karatun duka sauran shekara 2 ya rage ta kammala. Shin idan lokaci ya yi wata ƙarya kuma za su sake yi wa Abdul, ko kuwa cewa za su yi sun fasa bashi ita? Abdul ya ci gaba da zuwa wajen Saude. A wannan karan tana tsayawa su gaisa har ma su taɓa ‘yar hira. Duk da kuwa ba ta sakan masa fuska irin na masoya asali. Shi kuwa Abdul hakan ma ji yake tamkar tana ba shi dukkan wata kulawa da yake buƙata a duniya. A kwana a tashi ba wuya a wajen Allah. Shekara 2 suka cika, Saude ta gama makaranta. Tana ta murna ita da iyayenta. A ɓangaren Abdul kuwa yana can yana ta shirye-shirye domin turo iyayensa a yi maganar auren Saude. A wani yammaci sai ga su a ƙofar gidan Malam Saminu, mahaifin Abdul ne da abokinsa. Bayan sun gaisa nan take suka gabatar da buƙatarsu, abin da ya kawo su neman auren Saude. Gaban Malam Saminu ya faɗi ras, ƙwaƙwalwarsa ta shiga tunano masa mafita yadda zai kuɓuce. Ya kuwa ci sa'a ya samu, cikin murmushi yake cewa, eh to ina mai baku haƙuri Alhaji Ado, wallahi ba mu shirya komai ba game da auren yarinyar nan, kuma kun san auren mace akwai kashe kuɗi. Alhaji Ado ya murmusa yana mai cewa ya ɗauke nauyin duk abin da mace take buƙata zai yi wa Saude. A karo na biyu Malam Saminu ya sake shiga ruɗani, nan da ya shiga yi musu kame-kame. Wannan ne ya ɓata ran Alhaji Ado, don haka ya ce, Malam Saminu, idan ba za ka ba Abdul ‘yarka ba ka fito fili ka yi mana bayani. Malam Saminu ya ce, eh to gaskiya ina so na ba shi haƙuri, akwai wani lamari mai girma ne da. Tun kafin ya ƙarasa magana su Alhaji Ado suka wuce a fusace suna tsaki. A daren ranar sai ga Abdul a gidan nasu, ya shigo kamar bugagge yana ta kiran sunan Saude. Ya riga faɗin an ci amanarsa, an cuce sa, rashin mutunci iri-iri, zagin iyayen Saude ne kawai bai yi ba. Amma sai da ya tara musu jama'a. Su ma kuwa mutanen ƙauye suka goya masa baya yayin da suke ta faɗin maganganu marar daɗi ga Malam Saminu. Ai dama mun sani ba aura maka ita zai yi ba, wahalar banza kawai kake. Amma Malam Saminu da alama kanshi yake wa tanadi, in ba haka ba ta yaya zai ƙi aurar da yarinya baliga? Abdul da ya haka ya fita daga cikin gidan a fusace. Gwaggo na gefe tana kallon duk abin da ke faruwa tana hawaye. Ai kuwa ba tare da sanin kowa ba ta bi bayan Abdul. Lokacin da ta tsayar da shi ya ƙi sauraron ta, amma da ya ji ta ce za ta faɗa masa sirrin da ya sa aka ƙi aurar da Saude sai ya tsaya. Suka koma gefe ta dubi hagu da dama kana cikin raɗa magana a hankali ta fara faɗa masa taryan-taryan. Tunda ta fara bayani kuma hawaye suka fara zarya kan fuska Abdul, hankalinsa ya yi matuƙar tashi. Ashe dama wannan shi ne dalilin? To afuwa masu kallo, bari mu ɗan dakata a nan sai mun haɗu kuma a kashi na gaba. Shin me ra'ayinka game da wannan labarin? Ya kuka ji game da wannan ƙaddara irin ta Saude? Sannan kuma anya Gwaggo ba ta yi kuskuren bayyana wannan sirri ba?
Idan mutanen gari suka sani, wani hali Saude za ta shiga? Ku dai ci gaba da yin subscribe a channel ɗinmu domin ba mu ƙwarin gwiwa, ku yi comment, like da kuma share a group group ɗinku na WhatsApp da kuma Facebook. Mun gode da gudunmuwarku a gare mu. A yanzu dai nake cewa bisalam, sai mun haɗu a shiri na gaba.